Kai ma ka rufe abin.
بسم الله الرحمن الرحيم. نعم.
Wannan cewa wannan sai a canza.
Ba batir, ba batir. A'a, wannan fa tana yi.
Wannan ba ta yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 27 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 27 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. A yau za mu tashi insha Allahu aya ta 8, na'am, a cikin suratul Zumar. Amma kafin nan ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya ya ji kan magabata, amin. Ya ce, ni architect ne, sai mai gidana ya bani aikin zana coci, malam ya halatta na zana? Allah ya karɓi ibadunmu a wannan wata mai albarka, amin. Abin da yake sahihi na daga ƙauli guda biyu na malamai shine musulmi Ba zai yi ginin, ba zai gina ma waɗanda, ba zai gina wajen bauta na waɗanda ba sa bautar Allah ba, saboda yin haka ba abin da ya kai shi taimako akan saɓan Allah. Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimako, kada ku taimaka ma junanku akan aikin laifi da laifin da aikin zalunci. To don haka a dukkan wata hidima da za a yi ta wajen bauta, ba wajen bautar Allah ba, bautar Allah ba, ta bautar wani addini wanda ba na addinin musulunci ba, aika taimakawa ne akan kafirci. Don haka bai halatta musulmi yayi ba, la zane wala ya karɓi kwangilar gini, wala ya je musu gyaran lantarki, ko ma suna da ma'aikatan su ma isassu da za su yi musu. Saboda haka babu dalili da mutum zai haka. An ruwaito daga Imam Abu Hanifa ya shahara cewa yana halatta irin waɗannan abubuwa. To amma wannan magana ce amma haka ake faɗanta, kuma akwai lalle akwai tafsili a mazhabar wanda yake a mazhabar Hanafiya, ba mazhaba ce wanda yake ni ina da masaniya a kanta ba, amma ya shahara cewa ƙaunin Abu Hanifa ne. Amma abin da yake mafi inganci shine abin da jumhurin malamai suka tafi a kai, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya yi tahririn, ya rereye wannan mas'ala a cikin littafinsa Ahkamu Ahli Dhimma, hukunce-hukuncen wato waɗanda ake zama da su, wato hukunce-hukuncen kafuran amana. Don haka wannan sai ya bari, duk kuma mutum da ya bar abu don Allah, Allah zai musanya masa da abin da ya fi shi. Ya za a innamal a'malu bin niyyat? Mutum zai sha giya ne ya ce innamal a'malu bin niyyat? Eh, Alhaji Sa'idu ya ce ya sha giya don ya samu sanyi, don ya samu ɗumi lokacin da ake tsananin sanyi, kamar yadda 'yan Rasha suke shan vodka in ana tsananin sanyi, shi kuma sai ya ce shi ma zai sha da niyyar ya samu ɗumin jiki. Ai innamal a'malu bin niyyat. Innamal a'mal, a'mal ɗin da ake nufi ayyukan ibada, su ne ba sa tabbata sai da niyya, ba kowane aiki ba. In haka ne ma sai mutum ma ya sujada ga gunki ya ce innamal a'malu bin niyyat. Sannan wannan ya ce meye hukuncin mace da namiji ‘yan uwa kamar ya da ƙanwa su yi musabaha kamar yadda namiji zai yi da ɗan uwarsa da ɗan uwansa namiji? A menene hukuncin wannan? A babu laifi a mutum ya yi musafaha da ‘yar uwarsa ko ‘yar uwarsa wadda take shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya, duk wata muharrama babu laifi mutum ya yi musafaha da su, saboda ba ta daga cikin waɗanda ake taɓa su da sha'awa ko wanda sha'awa take zuwa yayin taɓa su. Don haka babu laifi, sai dai akwai wurare wanda yake ko da muharrami ba za a taɓa ba, tunda wurare ne da ba a taɓa su sai domin sha'awa. To nan wajen mutum ba zai ce zai taɓa wato muharramarsa ba a nan wajen, ko kuma ita ce za ta taɓa muharraminta a nan wajen. Amma idan kamar musafaha ne, gaisuwa da hannu, wannan babu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar Fatima akan goshinta idan ta zo yayin da take shigowa wajensa, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ce maraba da ‘yata, ya sumbance ta a goshinta. Saboda haka wannan ya nuna mana asali ne kan cewa babu laifi a cikin wannan. Kuma dama wannan shine ma'anan muharramiya din. Muharramiyar shine kan cewa alaka ce wadda take babu wannan abin na sha'awa da wargi da wasa irin yadda yake tsakanin wato namiji da mace, musamman matar mutum. Yanda mutum zai sake da matarsa a ba a wannan hurmar, wannan tsarewar na mutunci da ganin kima, wanda ita matarka ba za ta damu da wannan ba saboda kusancin da yake yayi tsanani. Wannan a banda muharramai. Muharramai dole akwai wannan shamakin na jin cewa wannan muharrama ce, akwai babu wannan sakewar, babu wannan wasan a tsakani, sai girmama juna, sai rahama da ke tsakanin juna. To sannan wannan ya ce menene hukuncin sai da abin da ake shaƙawa a hanci kuma yana bugar da mutane?
Amma sai a ce wai ai sai masu siyarwa da masu sha su dinga cewa magani ne, kuma wallahi wani ana shan ruwa da shi zai fara ko sahur. To wai idan duk abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamr, dukkan abin da yake sanya maye giya ne, dukkan abin da yake sanya maye giya ne. Saboda haka idan shaka ake, sawa'un ta shaka aka yi ko ta sha ko ta wani hanya ko ta allura, in dai zai sanya maye haramun ne. Saboda wannan faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan abu mai sanya maye haramun ne, khamr ne, kullu muskirin khamr, dukkan abin da yake sanya maye giya ne, wa kullu khamrin haram, kuma dukkan giya haramun ce. Saboda haka a guji irin waɗannan abubuwa. Yawanci ma za ka ga ƙarshen al'amarin sai ka ji an zo an ce shi ne yake wata cuta da ta ƙullo, a ce duk wannan yana komawa ya zuwa ga amfani da wannan abin ne. Allah ya kiyashe mu. Na'am, sai da shi haramun ne. Duk abin da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mutum 10 da suke da alaka da giya, daga ciki har da masu sayarwa, har da masu dako, kai wanda ma yake ba da kantinsa a yi hayar wannan abin, ko kuma wanda yake ɗaukan mai yin wannan a cikin a daidaita sahu ya je ya kai shi inda zai je ya sayar, in ya san abin da yake ne, to wannan kuɗin da aka bashi haramun ne. Idan daga baya ya zo ya gane bai san cewa ya ɗauke shi domin ya je ya siyo wannan abin ko ya je inda yake sayarwa ya sayar ba, ko da ya biya shi, yana ganin cewa yana gano cewar ga abin da yake yi, wannan kuɗin ya fitar da shi ya sadaka da shi, kada ya ci shi. Kamar yadda Sayyidina Abubakar da wani mutum ya bashi nama ya ci, sai daga baya yake ce masa ai naman nan kuɗin wani bokanci ne da ya yi a cikin jahiliya aka biya shi, shine ya saya ya sai naman ya bashi. Sayyidina Abubakar ya ƙaƙaro amai ya mayar da abin da ya ci, domin kaga lokacin da aka bashi ai ya tafi akan asali na cewa dukiyar musulmi halal ce, da haramcin ya bayyana sai ya fitar da ita daga jikinsa. Saboda haka shi ma wannan yayin da ya karɓa akan ya ɗauka cewa halal ne, sai daga baya ya gane wannan abin shakawar shi ya kai shi ya je ya siyo, ko shi yake sayarwa, ko kuma kuɗin kantin da ya bashi haya abin da yake yi kenan, to sai ya warware wannan hayar da ya yi. Idan kuma kuɗin ya riga ya karɓa, sai ya fitar da shi a matsayin sadaka ne, ya kuɓutar daga dukiyar haramun. Na'am, ba aikin mayan ba.
Ana sai da abun, ana wani abu da shi ba lallai shan kura
Eh, a'a, ba zai zamanto haram idan ya zamanto yana da wani amfani. Wai idan abin yana da wani amfani ba dan a shaƙa a bugu ba, yana da wani amfani, ya ce kamar misalin sholusho Ana faci da shi.
ana faci da shi.
Eh, to in dan faci ka ba mu, ka san me faci ka ba mu. Amma wanda ka gani kan cewa direba ne yana tafiya yana zira shi, kamar yadda wata ran wani direba a Saudiya ka gani, wato ya samu gwangwanin Pepsi, ya je ya siyo sholusho da yawa, sai ya rinka matsawa a cikin gwangwanin Pepsi, yana tafiya ya haka kamar Pepsi yake sha, ashe shakar sholusho yake a cikin mota. To wanda kaga cewa yayi wannan, wanda kasancewar yayi shi ne don amfani wanda yake na haramun, ba za ka sayar masa ba. Wanda kuma kasancewa yayi amfani don halal, sai ka sayar masa. Amma wanda duk ya saya domin, ai waɗanda suke saya domin su sayar da shi domin maye ɗin, ai sun san kansu. Duk wanda yake yin wannan haramun yake ci. Kai kuma in ya bayyana gare ka cewa abin da yake yi kenan, dole ka kubuta daga wannan dukiyar, ka fitar da ita daga cikin halittacciyar dukiyarka. Saboda haka dukkan abin da yake da amfani, dukkan abin da yake da kyakkyawan amfani da mummunan amfani, ya halatta a sayar da shi. Ana sayar da shi da tafsil. Wanda kasancewa haramtacciyar amfani zai yi, bai halatta ka sayar masa ba. Wanda kasancewa halattacciyar amfani zai yi, ya halatta ka sayar masa. Wanda baka sani ba ko halattacciya ce ko haramtacciya, to sai ka koma ga asali. Asali wannan abin ana amfani da shi ne domin abin da yake shine galibi. Shi ko amfani da shi domin haramun din, wannan wani abu ne wanda yake ratsatse daga ratsatsiyar hanya. Kamar talabijin ne ai, kamar talabijin ne wanda yazo zai sayar, zaka sayar masa talabijin, an san yawanci abin da ake amfani da ita a cikin gida abubuwa ne waɗanda suke na halal. Amma akwai wanda yake za su sayi talabijin domin su shirya Gidan da yake za a zo a rinka kallo ana haɗa samari maza da mata domin a yi saɓan Allah. To wanda kasancewa wannan haka yake, to bai halatta ka sayar masa ba. Amma wanda yake baka sani ba, sai ka ɗauka a cikin babin al'asul, asali da waɗannan abubuwa da ake amfani da su, wato ana amfani da su ne domin manufa wadda take halattatta, amma manufa wadda take ba ta halal ba, wannan shadda ce da ta ratse hanya. Sigari ai ba ta da wani amfani na halal. Sigari ba ta da wani amfani na halal. Wa aslu kulli ma yadurru al-man'u, asali ka'ida shine dukkan abin da yake cutarwa haramun ne. Ita taba ba ta da wani amfani, babu ta da wani amfani, la a shari'a wala a lafiya, la a shari'a wala a lafiya.
To masu sai da ita?
Dukkan mai sayar da abin da yake cuta zai kawo yana cin haram, bai halatta ba. Wani ita ce fatawar malaman Saudiya. Kuma hatta ma kafin nan ma malaman Mauritania su ma fatawar da suka yi kenan, kamar Sheikh Ma Al-Ainain a cikin littafinsa da yayi, su ma fatawar da suka yi kenan tuntuni ma, saboda babu abin da ke cikin sigari in ba cuta ba, babu abin da ke cikinta in ba cuta ba. Mecece amfanin nata? Cewa wai tana fitar maka da bakin ciki, ko kuma in ranka ya ɓaci, ranka ya ɓaci, sai ka zuƙa, sai ka fitar da hayakin, sai ka ji kan cewa kamar ka tayar da duniya ne. Wannan wani amfani ne in ba cuta ba? Ai cuta ce. Saboda haka dukkan wani abu wanda yake a cikin shari'a cuta ne, bai halatta a yi amfani da shi ba, bai halatta kuma a sayar da shi ba. A dukkan abin da yake haramun ne, to Allah ya haramta. Inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Idan Allah ya haramta abu, to kuɗin sa ma, tumunin sa, kuɗin sa da ake sayar da shi, shi ma haramun ne. Shi yasa ne zaka ga a shekarun baya, farkon samun wayewar addinin musulunci, da wannan mas'alar ta zo, sai ka ga waɗansu suna amfani da wata irin notice domin kiran kasuwa, sai su sanya katon notice a kantunsu. A Makka da Madina za ka rinka ganin kantuna, "Nahnu la nabi'u dukhan", mu ba ma sayar da taba. Saboda haka duk ahlus sunna sai a tafi wannan kantin, ba sa sayar da taba. Wato ya ɗauki fatawa, dan shahararriyar fatawa ce ta malamai a ƙasar Saudiya, musamman a farkon 80s ɗin nan, lokacin da fatawar ta shahara, lokacin da aka rinka rufe, lokacin da ake ta sayan shisha, duk irin su shisha ɗin nan duk haramun ne sayar da su, haramun ne sayar da su. Kuma haramun ne ka ba mai shisha kantinka, wanda ka san shisha zai yi, haramun ne ka ba shi hayar kantinka. Dukiyar da zaka ci haramun ce. Saboda waɗannan abubuwa sanannu ne kan cewa haramtattu ne a cikin addinin musulunci, kuma barnar da suke kawowa sananna ce. Kai ka taɓa ganin yawanci gidajen shisha ɗin nan ne fa, a can ake kai 'yan yara, 'yan ƙanana, 'yan mata, 'yan shekara 15, shekara 16. Sai kai mamakin a gari irin wannan na musulmi, ina iyayensu suke? Amma ka gansu tsakar dare a cikin wuraren na shisha, an zauna tare da maza da mata, samari, ana ta wannan abubuwa waɗanda suke na haram, wato haramtattun abubuwa, kuma abin takeici har cikin watan Ramadan. Allah ka tsare mu, Allah ka yi mana maganin wannan bala'i. To wannan ya ce wai yana yin sallar tahajjud shi kadai dan ya samu yayi sauka. Sai na karaso masallaci lokacin da za a yi shafa'i da wuturi, na shiga sahu, na sami yin wuturi a jami'i. To wani bin ina zuwa masallaci kafin a gama tahajjud, na shiga sahu, sai na ci gaba da nawa sallah. Wasu ƴan uwana masallata sun ce abin da nake yi bai dace ba, na zo da bid'a. Ya hukuncin yake? Eh, in dai zaka zo masallaci ka shiga cikin sahu, sai kai sallah tare da musulmi, kakka ware kanka, kakka ware kanka. Idan har zaka yi, in har zaka zo masallaci din shafa'i da wuturi kawai kake so ka samu, sai ka je ba cikin sahu ba, ka je kai sallar ka kai kai kadai a wani waje wanda yake can nesa da sahu, amma ka shigo cikin sahu ana sallah, kai kuma kana taka sallar daban. Ina ma zaka samu sakina? Ai ba za ka samu sakina ba da nutsuwa a ciki. Yana da kyau kana da so ka yi sauka, sai ka yi za ka iya yin tahajjud ɗinka kai kai kaɗai. In ya so in za ka zo masallaci ka zo ka samu shafa'i da wuturi, amma ba ka shiga cikin sahu ana sallah kai kuma kana taka sallar daban ba, ko kuma ka zauna ba ka sallar ma.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi inkari ga wanda ya zo masallaci, suka zo masallaci dan sun yi sallah a gida suka ki shiga cikin sallah. Yace musu idan kun yi sallah a gida kuka zo masallaci ku yi sallah tare da jama'a, sai ta zamanto nafila a gare ku. Ba a san mutum ya ware kansa daga al'ummar musulmi. Kuma a ko kwanaki a cikin karatunmu a cikin tafsirin ɗaya a cikin suratu Sad mun yi ishara ga wannan a wajen tafsirin wa tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Na'am. Allah ya ce wa idza massal insana dhurrun, idan wato wata cuta ta samu mutum, da rabbahu muniban ilai, sai ya kira ubangijinsa yana mai komawa ya zuwa gare shi, wato ya kira shi yana mai kankan da kai, yana mai tadarru'i, addu'ar tadarru'i, addu'ar cewar ba shi da wani mafita in ba addu'ar ba, yana mai komawa ya zuwa gare shi, baya tunanin kowa in ba shi ba. Thumma idza khawwalahu ni'matan min, sannan idan ya bashi ni'ima daga gare shi, idan Allah ya ba, idan ubangijin nasa ya bashi ni'ima daga gare shi, cikakkiyar ni'ima, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai ya manta da wannan cutar da ya kasance yana kira ya zuwa ga ayaye masa ita a gabani. Waja'ala lillahi andada, kuma ya sanya ma Allah ababan tarayya, liyudilla an sabilillah, domin ya batar da mutane gabarin addinin Allah. Qul tamatta bi kufrika qalila, aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce ne da shi ka ji daɗi ɗan kaɗan da kafircin naka, innaka min ashabin nar, lalle kai kana daga cikin ƴan wuta. Wannan halin mutum ne duk da yake jinsi aka faɗa, amma ana nufin a cikin jinsin waɗanda ba muminai ba, don wannan ba halin masu imani ba ne, wannan halin kafirai ne. Su ne idan cuta ta same su, abinda ake nufi da cuta shine rashin lafiya ko tsoro ko talauci ko rashi, dukkan wani abu wanda yake samun mutum wanda yake baya son sa cuta ne. To idan cuta ta same shi sai ya kira ubangijinsa yana mai neman agajinsa, yana mai komawa ya zuwa gare shi. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyya. Allah ya ce idan cuta ta same ku a cikin teku, wanda kuke kira ba Allah ba sai su bace muku. Dalla man tad'una illa iyya, sai Allah kadai. Wannan sananne ne a cikin ɗabi'ar ɗan adam, domin za ka ga mushrikai a lokacin, kamar yadda a cikin kissoshin Larabawa ake ba da labari, suna cikin jirgin ruwa, idan guguwa ta taso jirgi yana nema ya nutse, sai a ce a rage nauyin jirgi. Farkon waɗanda ake duba a jefa su cikin teku gumaka, tunda suna da nauyi, tunda duwatsu ne, sai a ɗauke su a jefa su cikin teku domin a samu sauƙin a samu jirgin ruwa ya balance. Saboda haka waɗanda ake kiran su yaye tsananin su ake jefarwa, su su je su shiga cikin tsananin.
Ba Allah ba ne.
Ba Allah ba ne, amma sai su mayar da shi, sai su yi ikhlasi ya zuwa ga Allah. To amma yayin da Allah idza hawwalahu at-tahwil shine al-i'ta, idan Allah ya bashi ni'ima daga gare shi, to sai ya manta da wannan cutar da ya kasance yana kiran Allah kan yayi ta.
Ɗan adam kenan. Sai ya manta cewa da ga wannan halin da yake ciki, ba ya tsira ba yanzu, ya manta da wannan tsananin saboda ni'ima ta zo. To ni'ima haka take ga wanda yake ba shi da imani, mantar da wato cuta take yi, sai mutum ma ya zamanto bai taɓa sanin cewa wata cuta ta taɓa samunsa ba, kamar yadda zai zo a ƙarshen surar: wa idza massal insana dhurrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala inna ma utituhu ala ilm bal hiya fitna. In ni'ima ta zo sai ce, a ai wannan bisa ilimi na ne, dama ai akwai shiri da nake yi da sauran. Ya manta da lokacin da yake ya buga ya rasa, ya buga ya rasa, yana ta ƙoƙari don ya samu wajen Allah, amma Allah yana bashi sai ya mayar da abin ya zuwa gare shi, ya manta da kan cewa da shi mabukaci ne ga Allah. To wannan shine halin kafiri. To sai a Allah jalla wa ala wajen nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl, a fuska uku ce. Sai ya manta da cutar da ya kasance yana kiran Allah Maɗaukakin sarki ya yaye masa, ko kuma sai ya manta da addu'ar da ya kasance yana yi ta tauhidi, ya manta da cewa fa ya kasance yana kiran Allah shi kadai, baya shirka da shi. Saboda haka ma a nan wajen sai ta zamanto masdariya, nasiya wato kaunu, nasiya kaunahu yad'u ila wato ilaihi ay ila Allah, ya sai ya manta kasancewarsa cewa Allah yake kira, sai ya manta da wannan, ko kuma sai ya manta da addu'ar da yake yi, ya manta da wannan addu'ar da yake cewa addu'ar ita ce ta yaye masa halin da yake ciki. Saboda haka fuska uku: ko dai ya manta da cutar, ko kuma ya manta da addu'ar, ko kuma ya manta da shi Allah wanda ya rinka kiran nasa. Dukkan wannan ma'anoni suna cikin ma, ya danganta da irin yadda ka ɗauki ma ɗin, ko ka ɗauke ta mausuliya ko ka ɗauke ta masdariya. Duk waɗannan fuskoki ne kamar yadda Ash-Shawkani ya ishara gare su a cikin tafsirinsa Fathul Qadir. Sannan Allah ta'ala ya ce waja'ala lillahi andada, kuma ya sanya ma Allah wato abokan tarayya, kinnai, wato shuraka, sune al-andad jam'u nid, wanda shine yake sanya shi daidai da Allah, kamar yadda farkon umarni ya zo a cikin Suratul Baqara: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kada ku sanya ma Allah kinnai, wato tsare ku waɗanda suke abokan tarayya a gare shi. Liyudilla nas, dan ya batar da mutane, liyudilla an sabilillah, dan ya batar ga barin tafarkin Allah. Wato ya ba zai ambaci cutar da yake ciki ba da yadda ya kira Allah ya yaye masa, saboda wannan zai kai mutane ya zuwa ga Allah. Da yake son zuciya ne, sai ya kawo abubuwa na shirka ya sa don ya jefa mutane a cikin daji, domin da zai ce aiko na kasance ina cikin tsanani, na roƙi Allah, Allah ya yaye mu, saboda haka jama'a ku riƙe Allah, to kaga ya tabbata akan hanyar Allah kenan. To amma ɗabi'ar kafiri sai ya danna wannan, domin dama kafirci ma'anarsa rufe gaskiya, sai ya danna wannan ya domin ya batar da mutane ga barin hanyar Allah. Wannan ita ce ƙira'ar jumhur, liyudilla nasa, liyudilla an sabili, liyudilla an sabilihi. A ƙira'ar Ibn Kathir da Abu Amr, liyudilla an sabilihi, dan ya bace ga barin hanyar Allah. Wato in ya sanya, sai ya sanya ma Allah abokan tarayya dan ya bace, ya shiga daji, ya bar hanyar Allah. Domin yayin da ya bace ya bar hanyar Allah, to ko tabbas zai batar da waɗansu, tunda zai ga cewa za a gan shi cikin ni'ima amma kuma baya kaɗaita Allah. Ya manta da lokacin da yake cikin wahala yake nema a wajen Allah shi shi kaɗai. Sai a ɗauka kan cewa ai wannan shirkar ita ce ta kawo masa halin ni'ima da yake ciki. Saboda haka in ya ɓace sai ya ɓatar da waɗansu. To shine menene sakamakon wannan? Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ne tamatta bi kufrika qalila, ka ji daɗi da kafircinka, jin daɗi ɗan kaɗan, domin jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, tunda gayarsa shekara 70. Dan in mutum ya wuce shekara 70, da yawa abubuwan jin daɗin duniyan baya jin daɗin su, da yawa abincin ba shi da daɗi, da yawa abin da ake gani na jin daɗi ne babu shi. Yayin da da ake kullum yana cikin fashion, daga zarar ya kai waɗannan shekarun, balantana ya kai 80, ina ruwansa? Yaushe ake zancen fashion? Ga wata sabuwar shadda ta shigo, ga wani sabon agogo ya shigo, ga wata sabuwar style na shigo, ga wani sabon karin hula ya zo, duk wannan ina zai yi wannan? Saboda haka ɗan jin daɗin ɗan kaɗan ne.
Ko kuma tamatta qalilan, ay tamatta zamanan qalilan, ka ji daɗi wani ɗan lokaci ɗan ƙanƙani, shine lokacin rayuwar duniya. Ina za ka kamanta shi da zaman kabari, ballantana da kuma rayuwa a gidan lahira. Innaka min ashabin nar, kai kana daga cikin ƴan wuta. Wannan tahdidi ne, ban tsoro ne, wato abin da aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa kenan, wanda ya nuna kan cewa a tunatar da kafiri akan cewa shi ɗan wuta ne saboda kafircinsa. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka umarce shi da ya faɗa. Amma ya dace da maƙami, ba kowanne kafiri ne za ka gaya masa haka ba, tunda an ce ka kira ya zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wato wa'azi. Wanda yake kangararre, wanda yake har ya zamanto shine ya kafa kansa akan batar da mutane, to shine irin wannan uslubin gare shi ake fuskantarwa, tunda a kansa Allah ya magana li yudilla an sabilihi, dan ya batar ga barin tafarkinsa. To shine wannan za a ce masa ka ji daɗi da kafircin naka ɗan kaɗan, kana cikin ƴan wuta. To wannan shine nau'i ne na tahdid, ban tsoro, saboda akwai hali na ɗan adam da tsoratarwa da kasheji da narko shine yake sanya shi ya dawo cikin tunaninsa, wataƙila wannan ya zamanto sanadiyar buɗe zuciyarsa ga karɓan gaskiya. To sannan Allah ta'ala ya ce amman huwa qanitun ana al-layli, yanzu to shin wanda yake cikin bauta, wato mai tsayuwa da ayyukan da'a, ana al-layli a sa'o'in dare, sajidan yana mai sujada, wa qa'iman yana mai tsayuwa a cikin sallah, yahdharu al-akhirah yana jin tsoron lahira, wato yana jin tsoron azabar lahira, wa yarju rahmata rabbih kuma yana ƙaunar rahamar ubangijinsa, ita ce aljanna. Yanzu wannan zai zamanto tamkar wanda yake ba haka ba, zai zamanto kamar wancan kafirin wanda ya zamanto shi sai dai kawai a halin wato tsanani ne yake tuna Allah, amma a halin walwala yana kangare ma Allah, ba zai zamanto daidai ba, ba za su zamanto daidai ba. Wato yayin da aka faɗi halin 'yan wuta da aka ce kai aka ce masa shi ɗan wuta ne, to sai kuma Allah ya faɗi wanda yake shi kuma ɗan aljanna ne, shine wanda yake alqanit. Alqanit shine al'abid. Qunut yana da ma'anoni da dama, daga cikin ma'anarsa akwai bauta, daga cikin ma'anarsa akwai da'a, biyayya. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, wanda duk yayi biyayya daga cikin ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Allah da manzansa. Kaga nan qunut yana nufin ma'anar da'a, tunda ba a bauta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an danganta kunuti ya zuwa gare shi. To kunutin da aka danganta ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine da'a, wato biyayya. Saboda haka kunuti yana zuwa da ma'anar da'a, yana zuwa da ma'anar khushu'i, yana zuwa da ma'anar tsoron Allah da kankan da kai ya zuwa ga Allah. To saboda to dukkan waɗannan ma'anoni suna cikin wannan aya, amman huwa qanitun, wanda yake bauta, wanda yake aikin da'a, wanda yake khushu'i, yana mai sujada, yana mai tsayuwa, wato a sa'o'in dare. Wannan ishara ne akan girman sallar dare da yinta a cikin wato tsawaita a sallah, a tsawaita tsayuwa da tsawaita sujada. An soma ambatan sujada saboda ita ce tafi komai girma, tafi komai daraja da martaba a cikin ayyukan sallah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Mafi kusancin da bawa yake kasancewa daga ubangijinsa shine yayin da yake sujada. To sai aka fara ambatan wannan, wato wanda yake tsaye cikin dare yana da'a ga Allah, yana mai sujada, yana mai tsayuwa a cikin sallah. Saboda haka da'ar da ake ishara gare ta ita ce wannan keɓantacciyar da'ar ta sallah a cikin sa'o'in dare. Kuma a cikin sallan nan tasa aka faɗi irin halin zuciyarsa, yahdharul akhirah, yana jin tsoron azabar Allah, azabar lahira, wa yarju rahmata rabbih, yana ƙaunar rahamar ubangijinsa, ita ce aljanna. Wato shine ya haɗa tsakanin alkhawf war raja, wanda su ne dole sai da su za a tafi zuwa ga Allah. Domin wanda ya zamanto tsoro ne kawai yake rinjayarwa, tsoro ne kawai a zuciyarsa, to wannan zai kai kansa ya zuwa ga ɗebewar ƙauna daga rahamar Allah, sai ya kai shi ya zuwa ga cewa ma babu ma wani amfanin ma ya wata bauta. Ya tsoron ya riga ya gama ruguza dukkan wani abu Na tunanin alheri da kyakkyawan zato ga Allah. Wanda kuma yake shi ga baki ɗaya raja'i ne, ai Allah mai gafara ne, ai Allah, ai komai a wajen Allah mai sauƙi ne, ai Allah mai son bayi ne. Haka ne, Allah mai gafara ne, Allah mai son bayi ne, amma kuma Allah mai tsananin uquba ne, Allah mai ɗaukan, Allah mai gaggawar sakamako ne, mai gaggawar hisabi ne. To dole sai ka haɗa guda biyun, sannan za ka zamanto akan tafarkin daidai. Wani mutum ba shi da lafiya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ziyarce shi, ya je ya masa dubiya, sai ya tambaye shi, yaya kake jin kanka? Sai ya ce, ina jin kaina, ina jin tsoron azabar, ina jin tsoron Allah akan laifuffuka na, kuma ina ƙaunar rahamar Allah, ina ƙaunar rahamar Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba su taɓa haɗuwa ba a cikin zuciyar bawa a irin wannan makamin da yake, face Allah ya amintar da shi daga abin da yake jin tsoro, kuma ya bashi abin da yake ƙauna. To musamman amma yayin da mutum yake cikin rashin lafiya, ko kuma yayin da mutum yake ganin alamar ajali ya gabato, to an fi so ya rinjayar da janibin ƙauna, ya rinjayar da janibin ƙauna, ya rinka tunani akan, ya yawaita tunani akan gafarar Allah da rahamarsa, da kuma yanda soyayyarsa ga muminai, da kankarewarsa da zunubai, da kuma yanda Allah yake son haɗuwa da bayinsa. Waɗannan abubuwa da za su sanya masa ya kyautata zato ga Allah, ya rinka ƙauna ga Allah, shi aka fi so ya rinjayar. Yayin ku da yake cikin ƙarfinsa da samunsa da nishaɗinsa, to ya rinjayar da janibin tsoro, ya rinjayar da janibin tsoro, ya ji tsoron kan cewa idan bai shiga taitayinsa ba, idan bai tuba ba, la'alla idan bai tuba ba, ya ji tsoron kan cewa kada mutuwar bagtatan ta zo ta same shi, ya je ya haɗu da Allah a cikin mummunan hali. Ya rinjayar da janibin tsoro akan janibin arraja. Amma abin da ake so sharaɗi ne ya zama to an haɗa su. To sai Allah ta'ala ya ce, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Ce ne shin waɗanda suke sani, wato waɗanda suke ma'abuta sani, daidai suke da waɗanda suke ba ma'abuta sani ba? Ai wato ma'anar ansan, a'a, ba daidai suke ba. Wato wanda ya san Allah yake da wannan sanin, kun ga a cikin wannan akwai dai fifita masu sani akan marasa sani, kuma akwai nuna me ma'anar sanin. Sanin ba shine kawai wanda yake haddace abubuwa ba, sani wanda yake sanya aiki. Domin wannan sanin nasa shine ya sanya shi cikin dare yake tashi yana sallah, yana ƙaunar Allah, yana jin tsoron azabar Allah. Wato ilimin da zai baka jin tsoron Allah da sanin da kuma samun kyautata zato ga Allah, sanin Allah da kuma sanin al'amarin Allah, wanda har zai zaburar da kai ya zuwa ga aiki. To wannan shine sanin da wanda bai san shi ba ya zamanto cewar wato ba za su yi daidai ba. Ba kawai sani wanda yake kana da certificate ko an baka laƙabai ko an baka sunaye, an ce maka ustazal ustazin, an ce maka al'allama, an ce maka profesan profesoshi, duk wannan ba shi ba ne. Ilimi din shine ilimin da zaka gani a cikin aiki. Shi yasa malamai suka rubuta littafi kamar yadda Ibn Rajab ya rubuta Iqtida'ul Ilmi al-Amal, cewa ilimi yana hukunta aiki. Duk ilimin da bai hukunta aiki a gare ka ba, ba ilimi ba ne. Shi yasa Imam Ahmad, kaga dai yawan hadisan da ya rubuta, hadisan da ke cikin Musnadil Imam Ahmad kadai wajen 40,000 ne. Daga cikin, ba wai su ne hadisansa ba, ya rairayo su ne daga hadisai da yawa. Imam Ahmad ya ce bai taɓa rubuta hadisi ba, bai taɓa rubuta hadisi ba face ya yi aiki da shi ko sau ɗaya ne, ko sau ɗaya ne. To muka nawa za mu zo mu ji hadisai yanzu, musamman yanzu kullum a cikin mutum, kullum a cikin waya ganin fa'idoji kake, wannan daga ya gani ya tura, wannan daga ya gani ya tura, information ya yi yawa. Amma yaushe wani abin ma in ka karanta shi kawai fi kake so kawai ka ga abin da kake nema, ba wai ainihin ka ji maganar ba ka tasirantu da cewa magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ballantana har ka ce zaka kamanta kai aiki da ita. Saboda haka ilimi yayin mutum ba zai samu haskensa ba sai yayi aiki da shi. To Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suke da sani ba daidai suke da wanda ba su da sani ba. Wato irin wannan sanin da ya zo a cikin wannan aya, inna ma yatadhakkaru ulul albab. Wancan Allah ne ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa ce ne Shin waɗanda suke da sani za su yi daidai da waɗanda suke ba sa sani? To sai kuma Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Ma'abuta hankula su ne kaɗai suke tunani, su ne kaɗai suke wa'astuwa. Ai ma'ana babu waɗanda suke yin tunani kuma wa'astu da wa'azin Alƙur'ani da Allah yake faɗa sai ma'abuta hankula masu haske, wato sai wanda hankalinsu yake amfaninsu. Amma wanda hankalinsa a cikin sharholiya ne, sai dai ya zauna tunaninsa akan yadda zai ji daɗin duniya, akan yadda zai faranta ma kansa a nan duniya. Tunaninsa kenan kawai akan duniyar, baya tunani akan abubuwa waɗanda suke na ayoyin Allah wanda zai gani da hikimomin Allah da abin da zai sanya shi ya ji tsoron Allah, ya koma ga Allah, ya yi tunani akan yaya saduwarsa da Allah, yaya alaƙarsa da Allah. Wanda baya wannan tunanin to kaga bai amfani da hankali a inda ya zo ba. To sannan Allah ta'ala ya ce,
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى وبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce qul ya ibadi, ce ne ya ku bayina, alladhina amanu, waɗanda suka ba da gaskiya, wanda suka yi imani da Allah, suka shiga suka karɓi addinin musulunci kuma suka yi imani da Allah da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam da sauran al'amuran imani. Ce ne da su ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ai ku ji tsoron fushinsa ta hanyar wato ku yi masa da'a, domin kun sani akan cewa mai da'a ba daidai yake da mai sabo ba, kamar yadda aka ce muku hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana. To sai ake musu bishara da ake musu umarnin kan cewa ku ji tsoron Ubangijinku. Sai Allah ya ce to lil ladina ahsanu, waɗanda suka yi ihsani, suka kyautata, wato suka tsarkake addinin su ga Allah kadai, fi hadhihi dunya, a wannan duniyar, hasana, to suna da wato kyakkyawa mai girma. An yi tankirin hasana din dan a nuna girmanta, wato suna da kyakkyawa mai girma. Sun yi kyakkyawa a nan, to a lahira ma suna da kyakkyawa mai girma. An girmama ta saboda kyakkyawar da za a ba su a lahira kyakkyawa ce wadda yake babu kamarta, tunda kyauta ce ta Allah wadda ba ta karewa, ba za ta taɓa karewa ba. Wa ardullahi wasi'a, kuma wato ƙasar Allah mai yalwa ce. Don haka idan ihsani ya wato ya tsananta, ya gagara ga mutum, in ya gagara ka bauta ma Allah a waje, ka bar wannan wajen, domin ƙasar Allah mai yalwa ce. Wannan ishara ce ga hijira, ishara ce ga hijira. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a Makka suka yi hijira zuwa ga Habasha har sau biyu, ana tura mutane domin su je su bauta ma Allah shi shi kadai. Haka Sayyidina Abubakar, lokacin da mushrikai suka hana shi karatun Alkur'ani, suka ce sam ya daina yi, dan ya tashi da daddare yana karatun Alkur'ani, sai makwabta mata da yara su rinka sauraron karatun. Sai suka yi shawara, kafirai suka ce yana nema ya fitini 'ya'yansu, yana nema ya fitini matansu da wannan karatun da yake yi, saboda haka ya daina. Shine sai tattara ya nasa ya nasa, ya ce bari ya bar garin ya je ya samu inda zai je ya bauta ma Allah. To shine wani daga cikin mutanen Makka ya ganshe, ce ina zaka je? Ya ce zan tafi ne, zan shiga cikin ƙasa in je in bauta ma Allah, domin mutane na, ƴan uwana, mutane na, ƴan ƙabila na sun hana ni in bauta ma Ubangiji na. Sai ce a kai ba kamar wanda za a fitar bane. Shine ya mayar da shi. To sai aka ce to ya rinka yin karatun a hankali, kar iyalansu su fitunu da karatun nasa. To nan Allah ya ishara cewa kada tsangwama ta sanya ka ka bar ihsani. Wato ba'ana akwai abin da ba za ka yi compromise da shi ba. Yanzu kun ga duk bala'in mu kenan, bala'in mu kenan. Komai mutum wato akan neman duniya sai ya sayar da shi, har ta imaninsa ma sai ya sayar da shi. Ya yi rantsuwa akan abu, amma ya ci wannan rantsuwar tasa da ya riƙe Alkur'ani yayi, sai ya sayar da ita. Akan me? Akan za a bashi wani amfani na duniya. Ya ɗauki amana, sai ya sayar da wannan akan ɗan abu da za a bashi, ɗan watsatsen abu da za a bashi. To nan ana nuna mana kan cewa tsayawa akan Allah, tsayawa akan harkin Allah, akan kowane hali ne, ba a bashi compromise. Ko da abin ya kai cewar za ka bar inda kake ka tafi inda za ka je ka tsaya ka yi ihsani, to ka bar inda kake ɗin ka je ka yi. Shine Allah ya ce wa ardullahi wasi'a. To sannan kuma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri su ne kaɗai ake ba su ladan su ba tare da lissafi ba. Ba tare da lissafi ba. In aka ce maka abu ba tare da lissafi ba ne, me ake nufi? Na? Ba iyaka. In aka ce babu lissafi, ba iyaka. Shine ma'ana infinity. Infinity, wanda ba shi da iyaka. Su ne kaɗai ake ba su ladansu babu iyaka. Kaga idan mutum ya yi kyakkyawa, ana ruɓanya masa kyakkyawa sau 10 ko har ya zuwa ga 700. To banda haƙuri, shi haƙuri ba shi da iyaka. To saboda ka saba da data ko ana ce maka unlimited offer, wannan ba irin wannan bace. Ita ta Allah unlimited din ta Allah ba unlimited din ta Allah malahu min nafat, haka Allah ya ce, ba shi da karewa. Wato masu haƙuri, shi yasa ake cewa azumi, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithul qudsi, Allah ta'ala ya ce kullu amali adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Dukkan aikin nan adam nasa ne sai azumi. Shi azumi nawa ne, ni ne zan bada sakamako akai, in ji Allah. Saboda shi azumi nau'i ne, shi haƙuri ne, nau'i ne na haƙuri. Haƙuri ne, kamewa ne. Domin ma'anar haƙuri shine ka kame kanka, ka tsare kanka akan abin da baka so. To abin da yasa haƙuri yake da wannan shine hanyar aljanna. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huffatil jannatu bil makarih. Ita aljanna an lulluɓe ta da abubuwan da ba a so, abubuwan da ake ki. To ba wanda ko zai kutsa kan abubuwan da ba a so sai mai haƙuri. To yayin da Allah ya ce a ji tsoron Allah, sai Allah ya nuna mana abin da zai taimaka mana wajen tsoron Allah shine haƙuri. Dole sai da haƙuri za a ji tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Yace ya kai ɗana, ka tsayar da sallah, kai umarni da kyakkyawa, ka hana mummuna, ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Saboda haka haƙuri ba shi da iyaka. Haƙuri ba a cewa wallahi ni na yi haƙurin nan, haƙuri na fa yana da iyaka, haƙuri na ya ƙare. Inda za ka faɗa haka, ai ka riga ka faɗi. Duk ran da ka ce haƙurinka ya ƙare, ka ce ba za ka sake haƙuri ba, ka rufe ma kanka ƙofar kyakkyawa aiki. Shi haƙuri ba shi da iyaka. Kuma babu abin da yake tabbatar da nasara a rayuwa irin in ba haƙuri ba. Wannan nasara ma as-sabr. To sannan Allah ta'ala ya ce Bayan ya faɗi wannan umarni ne aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma muminai, wato akan su ji tsoron Allah, ya kuma yi musu bishara da cewa waɗanda suka kyautata suna da kyakkyawa mai girma, ishara ga cewar kyautatawa ɗin ita ce tsoron Allah. Abinda ake nufi da kyautatawa ba wai shine kai ta taɓar gazar kuɗi ba, a'a, ka yi abin da Allah yake so, kai ɗa'a ga Allah, ka bar abin da Allah baya so. Wannan shine al-ihsan, shine kyautatawa. To sai kuma Allah ta'ala ya fuskanci umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Ce ne ni an umarce ni in bauta ma Allah ina mai tsarkake addini a gare shi. Wato kamar yadda surar ta buɗe da kan cewa ka bauta ma Allah kana mai tsarkake addini a gare shi, sai aka karrara a nan aka ce ya faɗa cewa shi an umarce shi ya bauta ma Allah yana mai tsarkake addini a gare shi. Ɗaya daga cikin malaman tafsiri, Muqatil ibn Hayyan, ya ruwaito cewa mushrikai ne suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka same shi suka ce yanzu kai baka bar yanzu kai haka zaka bar addinin iyayenka da kakanninka, ka bar abin da manyan mutanenka, manyan mutanen Quraysh suke yi, baka bauta ma Lata da Uzza, ka bar wannan abin ka dawo mu bauta ma Lata da Uzza tare. Wai da rarrashi suka je suka same shi. To shine sai Allah ya ce ya gaya musu wannan, ni an umarce ni na bauta ma Allah ina mai tsarkake addini a gare ni, wato ba wai dan ina kin ku ba ne, ba wai dan ni dan tawaye ba ne, dan umarnin Allah ne aka yi mu. Wa umirtu li an akuna awwalal muslimin, kuma aka umarce ni da wannan domin in zamanto ni ne farkon musulmi. Wato an umarce ni domin na zamanto ni ne farkon masu miƙa wuya. Saboda haka shi ma aka ce masa ya faɗi cewa don miƙa wuya ga Allah ya yi, ba shi ne ya zo da son zuciyarsa ba, a'a, sallama ma umarnin Allah ne. Malamai sun kafa hujja da wannan ayar akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen dukkan annabawa da manzanni, tunda dukkan annabawa da manzanni ai kowannen su musulmi ne. Kamar Annabi Nuhu ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin. Annabi Musa ya ce ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Haka nan mutanen Annabi Isa su ma suka ce washhad bi anna muslimun, washhad bi annana muslimun. Duk kaga suna cewa su musulmi ne. To in kuwa annabawa dukkanin su musulmi ne, kuma aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an umarce shi dan ya zamanto shine farkon musulmi, saboda haka shine farko hatta a sahunsu. Hatta annabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na farkon su wajen musulunci. Saboda haka ya zamanto shine sayyidu waladi Adam, shugaban, shine ya zamanto imamul mursali. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ce ne ni ina jin tsoro idan na saba ma Ubangiji na, ina jin tsoron azabar rana mai girma, wato ita ce ranar lahira. An kira ta rana mai girma saboda girman abin da ke cikinta, girman abin da ke cikinta na yanayin halitta da yadda za ta halitta za ta tarwatse, da kuma tashin hankalin da ke ciki, da razani da ke ciki, da kuma girman al'amari a nan, yanda mutane ba za ka ji mutane suna magana ba, fala tasma'u illa hamsa, sai dai ka ji ana magana kamar raɗa, saboda girman wannan rana ba wanda ya isa ya magana sai dai raɗa. Qulillah, to tunda aka ce masa ya faɗi haka, ta yaya za a yi yabi son ransu da suke kiransa zuwa ga bautar wani Allah? Ai ya ce shi ma yana jin tsoron azabar rana mai girma idan bai bi umarnin Allah ba. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini, ce ne ni Allah kaɗai nake bauta ma, ina mai tsarkake addini na a gare shi. Fa'budu ma shi'tum min duni, ku je, don haka ku je ku bauta ma abin da kuke so ba shi ba. Wato yayin da suka zamanto haka, wato sun zamanto cewar sai dai ya dawo hanyar su, to sai ya ce ku je ku bauta ma duk abin da kuke so. A cikin cewa ku bauta ma duk abin da kuke so akwai ishara ga cewa bautar da suke sun gina ta ne akan san rai. Shi yasa ya ce abin da duk kuke so, ba wai abin da gaskiya ta bayyana a gare ku ba. Bai ce ku je ku bauta ma abin da gaskiyarsa ta bayyana a gare ku ba, ko abin da kuke da hujja a kai, sai ce abin da duk kuke so. Saboda bautarsu akan san zuciya ne, akan san rai ne. Haka take kuma duk wanda bai bauta ma Allah ba, to bautarsa ta san zuciya ce, san ransa yake bauta ma. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ce ne da su, ce ne masu taɓewa, cikakkun masu taɓewa, ai alkamiluna fil khusran, wanda suka cika a cikin rashi da taɓewa da asara, Alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah, wanda suka yi asarar kawukansu, suka yi asarar iyalansu ranar alkiyama, suka yi asarar kawukansu, suka kai kawukansu ya zuwa ga azaba, suka ɗauki kansu suka kai ya zuwa ga wutar jahannam, suka ɗauki iyalansu suka kai su ya zuwa ga cikin azaba a ranar alkiyama. Domin ‘yan aljanna suna da iyalai, alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ana sadar da zurriyarsu tare da su, haka nan ana shigar da su aljanna wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Amma ‘yan wuta ka taɓa ji an ce su da iyalansu? Ba su da iyalai, ba su da iyalai, kowa azabarsa ta ishe shi. Illa mazinata, su kan mazinata tare za a haɗa su waje ɗaya a cikin tanderu, ana tafarfasa su. Kun san furnace ko? Tanderu inda ake yin gurasa ko kuma inda ake narka ƙarfe, shi ma haka nan a cikin nan za a sa su, wanda yake mai matsatsen baki ba za su iya fitowa ba. Su kan za a haɗa da mazan da matan, tarayya a cikin azaba ba za ta yi musu komai ba. Ala zalika huwa al-khusranul mubin. To ku ji wannan wancan abin da aka faɗa, taɓewar mutum ya taɓar da kansa ya taɓar da iyalansa, shine taɓewa wadda take mabayyaniya. Lahum min fawqihim dhulalun minan nar, suna da rufi, suna da rufai, rufi rufi, wato rumfa ce aka yi musu amma ta wuta. Al'adar rumfa ba ta ba mu mutum sanyi daga zafi ba, ta ba mu mutum inuwa, shine az-zulal, jam'i ne na zulla, ita ce rumfa. To Allah sai ce suna da rumfa amma ta wuta. Wato in suka yi tunanin rumfa sai su ji daɗi, wato har rumfa ma suke da ita a cikin wutar jahannama. Sai Allah ya ce minan na, amma ta wuta. To sai su ce wannan wace irin rumfa ce? Wa min tahtihim dhulal, ƙasa da su ma suna da rumfa, domin su kansu ƴan wuta wato darakat ne, a zurfi zurfi ne. Saboda haka waɗanda suke ƙasa, azabar da take shimfiɗa, aka shimfiɗa ma ƴan wuta, rumfa ce ga wanda take ƙasa. Su ma wanda suke ƙasa, azabar da aka yi musu shimfiɗa da azabar waɗanda suke saman su, wanda suke a ƙasan waɗanda suke saman su, ta zama to rumfa. Haka nan kuma domin ita wuta darakat ne, ƙasa zurfi zurfi ce. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. To wannan shine Allah abu yake tsoratar da bayinsa da shi. Ya ibadi fattaqun, ya ku bayana ku ji tsoro na, inji Allah. Ce wannan shine tsoratarwar da Allah yake ma bayinsa. Dan haka ya ku bayina ku ji tsoro na, inji Allah. To sannan Allah ya ce walladina ijtanabu tagut, sai mu tashi a nan gobe insha Allah ran da za mu sauka. Allah ka haska zukatanmu da hasken Alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ‘yan uwa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Magabatanmu Allah ya gafarta musu. Dan uwa Malam Sa'idu Alhaji, ƙaninsa ya rasu jiya da daddare, muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka jibinci iyalansa a bayansa.
Allah ka sa kabarinsa ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Akwai ɗan uwa Malam Hashimu, shi ma ƙanwarsa shaƙiƙiyarsa ta rasu, Allah ka gafarta mata. Abinda ta bari Allah ka jibince shi. Allah muna roƙonka ka sanya aljanna makomarta. Akwai wanda mahaifansa ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Yan uwanmu marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Malam Abdulwahab, Allah ka inganta masa lafiya. Da sauran waɗanda muke tai musu addu'a a wannan majalisi kan Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta musu lafiya, Allah ka tayar da kafaɗunsu. Akwai mai fama da kansa ta jini, muna roƙonka Allah ka yaye masa, Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa wanda za a yi masa aiki a asibiti, muna roƙon Allah ka sa a yi lafiya, Allah kuma ka sa a dace da waraka, Allah ka amintar da shi. Waɗanda suke da buƙatu daban-daban, muna roƙonka Allah ka biya musu buƙatunsu. Masu neman aure, Allah ka yassare musu, Allah ka haɗa su da na kirki. Maza da mata masu neman aure, Allah ka haɗa su da na kirki. Wanda suke neman haihuwa, muna roƙonka Allah ka ba su zuriya tayyiba. Wanda suke neman aiki, Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka. Akwai ɗan uwa wanda ya yi mana e-library, wanda ɗan uwansa yana tare da mu, Allah muna roƙonka ka karɓa daga gare shi, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka sa ya zamanto sadaka jariya gare shi da shi da kuma Allah ka amintar da shi, ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Allah muna roƙonka ka sa mu dace da Allah ka sanya mu a cikin wanda suka dace da daren Lailatul Qadr. Allah idan daren ya wuce, Allah ka sa mu cikin wanda suka dace. Idan kuma yana gaban mu, Allah ka sa mu dace. Allah ka ba mu kyakkyawan rabo, Allah ka ba mu babban rabo, Allah ka sanya mu wani cikin waɗanda ka rubuta su masu samun sa'ada wadda ba za su samu taɓewa ba har abada a rayuwarsu. Allah ka rubuta mana arziki da babu taɓewa a cikinsa har abada. Allah ka amintar da mu daga dukkan fitinu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka tsare wannan gari namu da sauran garuruwan musulmi ya rabbal alamin. Allah ka ije mana dukkan fitinu daga wannan gari namu da kuma wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka akan jagororin siyasar wannan al'umma, Allah ka shirye su. Allah ka shirye su. Allah ka shirye su wajen riƙe amana. Allah wannan nauyi da suke da shi na jagoranci a cikin wannan al'umma mai tarin jama'a da tarin arziki, muna roƙonka Allah ka yi musu jagora. Allah ka kyautata sha'aninsu. Allah ka sa su fi ƙarfin zuciyoyinsu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai inganta rayuwar al'umma, ya gyara kuma rayuwar wannan ƙasa tamu. Allah muna roƙonka ka sanya mutanen kirki a cikin wannan jagoranci. Allah ka sanya mutanen kirki su zamanto su ne jagororin wannan al'umma tamu. Rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.